Yanzu-yanzu, Sheikh Jingir ya sake fitowa ya tallata Tinubu. Fitaccen malamin Izalar nan a Najeriya kuma jagora shugaba jigo a Izalar, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya toshe kunnensa ya yi abin da Bahaushe ke cewa kunnen uwar shegu da duk wani zagi da aibatawa da tsinuwa da ake aika masa a dalilin aikinsa na tallata takarar Tinubu. Sheikh Sani Yahaya Jingir dai shi ne shugaban ƙungiyar Izala na garin Jos, jihar Filato baki ɗaya. Sannan kuma Sheikh Jingir wasu ma na kiransa da suna shugaban kamfen na takarar Tinubu, domin kuwa ana ganin cewa hatta ma shi kanshi asalin shugaban kamfen ɗin na takarar Tinubu bai kai Sheikh Jingir tallata takarar Tinubun ba. Domin kuwa shi Sheikh Jingir a matsayinsa na babban malami a Najeriya, duk lokacin da ya zauna a gurin gabatar da karatuttukansa ko kuma tafsiransa a gaban dubun dubatar jama'a masu sauraronsa da kallonsa, to a irin wannan yanayi baya wasa da damarsa, baya bari dama ta kubuce masa, wato baya bari a tashi daga wannan karatu har sai ya tallata takarar Tinubu a gaban waɗannan dubun dubatar jama'a. To kasancewar yanzu Tinubu a halin da ake ciki a ƙasar, mafi akasari mafi yawancin 'yan ƙasar ba sa son sa, ba sa ƙaunar ya maimaita shugabancin ƙasar a karo na biyu, duk da cewa har yanzu 'yan Najeriya ba su gama tantancewa takamaimai wane ne suke buƙata ya zama shugaban ƙasa a ƙasar ba. Amma dai shi Tinubu yawancin 'yan Najeriya sun gama yanke hukunci a kansa cewa ba sa ƙaunarsa ba kuma sa son sa. Wannan ne kuma ya sa Sheikh Jingir a ƙoƙarin da yake yi ba dare ba rana wajen tallata takarar Tinubu, duk da kasancewar Sheikh Jingir ɗin babban malami ne a Najeriya kuma ana mutunta malamai a Najeriya, sannan kuma ga shi dattijo mai tarin shekaru, amma hakan bai hana yawancin 'yan Najeriya tsine masa albarka ba da kutuntuma masa gunduma-gunduman ashariya da aibata shi da aika masa munanan addu'o'i marasa daɗi. Inda Sheikh Jingir ya samu duk waɗannan saboda tallata Tinubu da ya dage a kai. To ashe dai alamomi sun nuna cewa duk wannan tsinuwa da ake aikawa Sheikh Jingir shi ko a jikinsa ba abin da ya dame shi, ba abin da ya shalle shi, domin a yanzu haka ma Sheikh Jingir ɗin a yawon wa'azi-wa'azi da yake yi, a yanzu haka ma yawon wa'azinsa ya kai sa har Abuja, wato kusa da Tinubu, inda Sheikh Jingir ya faɗa wa Tinubu cewa gashi fa a Abuja, sannan kuma ya sake yin irin abin da dai ya saba tun a baya, wato tallata Tinubun. Mutane da yawa sun yi maganganu marasa daɗi a ƙarƙashin wannan magana ta malam, amma dai bari mu fara jin abin da malam ɗin ya faɗa.
Kuna ganin ya dace in gama wa'azin nan ban taɓo harkar siyasar Najeriya ba? To za a iya ban minti 2 ko 3? To da Allah 'yan siyasa, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da ƙaninka Kashim Shettima, gana Abuja, zan roƙa muku Allah ya taimake ku, Allah ya sa wannan Muslim Muslim ya sake ci. Allah ya hore muku yadda za ku riƙe mu da amana. Allah ya haɗa kanku kar ku ci amanar juna. Allah ya taimaki mataimakin shugaban ƙasa ya zamanto duk abin da zai ƙarfafi shugaban ƙasa da hannunsa a ciki. Shi kuma shugaban ƙasa Allah ya sa ka riƙe ƙaninka da amana. Duk munafukan gefe da gefe, dan Allah shugaban ƙasa kar ka yarda da su. Akwai abin da 'yan siyasa suke cewa wai 'yan antifati. To Allah ya kare Tinubu kada 'yan antifati su mana ɓarna. Muslim, Muslim. Jama'a, wannan maganar da nake faɗa ba magana ce ta baki ba. Musuluncin nan shine addinin Allah. Wanda ya je lahira ba musulunci dan wuta ne, wallahi tallahi. Billahi allazi la ilaha illa hu. Komai turancinsa, komai hausarsa, komai fulatancinsa. Ku riƙe amanar junanku. Ku gwamnoni, ku riƙe amanar shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da duk wanda zai zama shugaban ka nan har duniya ta tashi. Musulmi kar ya ci amanar shugabansa, shugaban kar ya ci amanar talakansa. Amma wannan ba ra'ayin kaina ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a hadisul qudusi, ya ibadi Inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Yace ya bayina duk gaba ɗayan ku, ni Allah ba na zalunci, na hana ku yin zaluncin junanku. In mutum ya ci zaɓe kar ku ɓace, zalunci ne. Damuna ta yi, mu talakawa ba ruwanmu da yunƙurin sa hannu a gunda gwamna zai sa, ba mu isa ba, amma muna noma, ku ba mu taki, kuma na arha a taki, kuma ku ci daɗi lafiya. Kar ku hana talakawa taki, lokaci yayi, amma ku ba mu dan Allah, mu kuma mu karɓa dan Allah. Ya mu talakawa, kar mu zagi shugaban ƙasa, kar mu zagi gwamnoni, kar mu zagi ministoci, mu musu addu'a alheri. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ɗora su akan daidai. Allah, ga zaɓe na zuwa, ina kiran mu da ni kaina da matana da 'ya'yana da ku, dan Allah mu je mu yi ƙuri'a, mu yi dandazo mu yi ƙuri'a. Kowace za mu karɓa mu yi bismillah, bismillah rahmanir rahim. Allah ka sa ranar zaɓe in samu in zaɓi musulmin Allah da annabi, mai amana, mai kunya, mai cika alkawari, mai mutunci. Ni in karɓa, ku ku karɓa. Allah baya barin nasa. Insha Allahu sai mun ci zaɓen da ƙuri'a ta ban mamaki. Kai mai murɗa zaɓe, Allah ya rushe ka, ko masu murɗiya, Allah ya rushe ku. Abin da kuke yi Allah ya hana, ya ce ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Ya samari, ya ƴan mata, ya iyaye maza, ya iya, ya kuka bar ƴaƴanku suna kalle-kallen mugun aiki a waya, a talabijin, tarbiyyar gida ta ɓaci, uwa na nan, uba na nan. Ranar hawa siraɗi za ka san kayi kuskure. Wallahi mu lura da wayar 'ya'yanmu, mu lura da wayar matanmu, mu kanmu mu lura da waya. Ta hana wa'yansu haddace Fatiha, sun raba dare gaba ɗaya suna kalle-kallen banza. Ina 'yan social media masu zagin kowa da kowa? Kun halaka. Allah ya hana mutum ya faɗi abin da bai sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya hana dukkan musulmi, duk mai son shiga aljanna, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka ba abin da baka da ilimi. Halin yan social media wa'yansu, mutum ya zauna ya ƙarya bai sani ba, ba yi da ilimi akan abu, ya ce an yi kaza ko ba yi kaza ba, ko an yi kaza ko ba yi kaza. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka ji da wai inna sama, lallai ji, wal basara da gani, wal fu'ada da tunanin zuciya, kullu ula'ika, duk wa'annan da Allah ya ambata, dan adam ranar tashi alkiyama kana anhu mas'ula, ya kasance a kansa za a tambaye shi. Sai ka zo kana yaɗa wa duniya magana ƙarya, ko ka ce wa mutane kan su yi addu'a, wai kai ɗan tatsi ne ko ɗan kirislam. Musulmi ya lalace, wai ana kiransa ɗan kirislam. Kirislam, sai ka je ka kawo littafin ga ina yake. Kun lalace ganin neman kuɗi. Ko kuma mutum ya ce ai tunda yana da kuɗi sai ya ci zaɓe dole. Ƙarya kake yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya ce a gaya wa duniya: qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Jama'a, akwai mai hannu a bada mulki? Ai sai Allah. Dukiya fa sai Allah. Daraja a jama'a fa sai Allah. Farin jini fa sai Allah. To kuma hukatan yan siyasa masu cewa 2020 kaza wani, 2020 kaza wani, waye gaya maka zaka kai gobe? Waye san numfashinsa ya fita ya dawo da shi? Wallahi Allah ne mai bamu, ya hana mu ganganci. Ku riƙe mu da amana. Dan Allah talakawa, mu daina zagin shugabanninmu, mu musu addu'o'in alheri, mu yi wa Najeriya kyakkyawa addu'a. Ku kiristoci, ku rabu da kiristocin banza.
Masu ce a yi yaƙi tsakanin Kirista da Musulmi, magana su ba ta da kyau.
To a dalilin dai wannan magana ta Sheikh Sani Yahaya Jingir, a yanzu haka mutane suna nan suna ta ƙara tsine masa albarka. Daga mai cewa ai kai tuni mun dawo daga rakiyarka, sai mai cewa wannan addu'a da kake yi ba amin ba, sai mai cewa Allah ya sa duk bala'in da 'yan ta'adda suke haddasawa ya sauka a gidanka, da dai sauran alkaba'i iri daban-daban da malam yake ta fuskanta akan wannan magana da ya yi yanzu. To mutane dai a halin yanzu suna nan suna ta aikawa Sheikh Sani Yahaya Jingir da ma sauran malaman addini saƙo cewa su fa daga yanzu an daina yaudarar su da addini, sun daina bari a yi amfani da addini wajen cutar da su ko kuma ɗora su akan wani abu da ba su yi niyya ba. Don haka dai wannan na nufin duk tallata Tinubu da malaman addini za su yi ba zai taimakawa Tinubun ba a wannan lokacin, kamar dai yadda yawancin 'yan Najeriya suka sha alwashi, sannan kuma da alama sun tsaya tsayin daka akan wannan magana, ba gudu ba ja da baya.